Assalamu alaikum yan uwa, barkan ku da zuwa wannan channel din mai suna HF Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon, yan uwa, zan koya muku wato hanyar da za ku yi ku cire wato copyright a waƙa. Masana mafi yawanci da akwai wanda suna amfani da waƙa ko suna ɗora shi irin a YouTube da sauransu, amma kuma copyright na biyo baya. To a cikin wannan bidiyon zan mana takaitaccen bayani wato hanyar da mutum zai yi ya magance matsala ta copyright. Zaka iya ka ɗauki waƙa daidai da ya kamata na wanda na mutumin da kake so ka ɗauka ka ɗora shi a YouTube ko kuma wani platform haka nan da ya kamata kake ɗora kake upload, kuma wanda kana samun matsalan copyright. Amma wannan bidiyon zan ga muku matsalan za ku yi ku magance wato wannan copyright din, kuma har akwai zan ga muku bayani da wasu abin nan video ko kuma waƙoƙi da ba za ka iya ka cire copyright da su ba. To kamar yadda kuke gani dai, za ku zo wannan application kamar da kuke gani a nan wajen guda biyu. Zan aje muku link wannan application zan guda biyu wato a description na video, wato kasan wannan bidiyon. Za mu zo ne kamar da kuke gani, farko dai za mu zo mu shiga to cikin wannan abin MP3 wato video converter nan kamar da kuke gani kamar haka. So da kuke gani zai kawo mana haka. Za mu zo abin nan section wato na waƙoƙi ne kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, an ce wannan waƙan na tunanin abin nan hate fate take wannan. Kamar yadda kuke gani, ina tunanin wannan waƙan da yanzu za mu yi uploading din shi wato a YouTube ko wani abu, dole za mu samu matsalan copyright da kai, domin matsalan da ake samu, domin yawanci kowane video already daman in har kada an daura shi, kowane video yana marking na ID akan shi, so ko zai iya kawo matsala. So kamar yadda kuke gani dai, farko dai zai kawo muku fuska kamar haka ne. So ina tunanin wannan aka yake da farko mafi yawanci dai in ka buɗe wayan mutane. So kamar yadda kuke gani, ba za ku yi converting din shi ko kuma ba, za mu already waƙan a yanda yake ne, ba wai mun je mu ɗauko wani video za mu yanke shi ba ne. To sai mu zo inda aka ce wato abin nan information ɗin nan kamar yadda kuke gani, wato info dai a rubuce dai. Sai ku zo nan waje kamar yadda kuke gani dai, ga inda aka ce wato title ɗin nan. To za ku cire title ɗin ne hakan nan, sai ku sa wani sunan da kuke buƙata a wajen. So kamar yadda kuke gani, zan sa na wajen wato kamar hakan nan ce. So za mu bar shi haka ne, sai mu zo nan wajen inda aka ce wannan artlist ɗin nan, sai ma sai mu cire shi. Sai mu sa mode a wajen kamar yadda kuke gani. Sai mu zo ma na biyu, na uku, wato inda aka ce wato nan wajen da aka ce album, sai mu zo mu sa sunan wani album da muke so a nan wajen. Kowane kalan suna ma za ka iya sawa. So za mu bar shi haka. Sai mu zo na ƙarshe ne inda aka ce wani abin nan album artlist ɗin nan, shi ma sai mu sake cire shi, sai mu sake sa wato wani title da muke so a wajen. So kamar yadda kuke gani, bancin kun gama sawa yana bayanan kamar yadda kuke gani, kun cire title na farkon kuma canja sunan kamar yadda kuke gani kamar haka. Za ku iya zuwa kuma ku danna inda aka ce wannan save ɗin nan kamar yadda kuke gani. To bancin kun danna save, za ku zo inda aka ce wannan save as wannan nan, wato inda kake so ka save ɗin shi. To a nan wajen sai ka cire wannan sunan kamar yadda kake gani. Za ka iya sa sunan ka har zuwa nan wajen, ko wani sunan wani abu da kake buƙata nan wajen. So nan wajen za mu bar shi a haka ne. Sai mu zo mu taɓa inda aka ce wato okay. So kamar yadda kuke gani yanzu dai mun gama. To wannan abin da kuma kuke gani shi yana kan wannan AAC ɗin nan, sai mu ɗauke shi mu inda aka ce wannan format ɗin nan yana kan AAC ne, sai mu mai da shi wato kan MP3 kamar haka. To kamar yadda kuke gani yanzu ya koma kan MP3, kuma nan kuma za mu bar shi dama yana na audio don ba video ba ne. So kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu taɓa inda aka ce wato wannan convert. So kamar yadda kuke gani dai ya ga zai loading a nan wajen. So kamar yadda kuke gani dai yanzu ya gama loading. So kamar yadda kuke gani dai yanzu da a Height Fate Techno ne yake, so ya koma a koma Ibrahim Hanafi. So haka na nufin cewa kenan yanzu mun cire wato copyright wato daga wannan waƙan. To yanzu za mu iya ɗaura shi wato a YouTube ko wani irin platform ne da muke amfani da shi wanda ana iya kawo mana matsalar copyright, za mu iya ɗaura shi a nan wajen. Kuma sannan idan har a wannan system da abin verification copyright din yayi scanning da ƙyar ne ya samu mu wato da matsalan copyright. Idan har kuma hakan ya ƙi, ga wani dabara da zan ba ku, za ku iya zuwa ku yi amfani da wannan application ne wanda ake cewa da suna wato Lexis Audio abin nan editor nan kamar yadda kuke gani gashi nan wajen. So kamar yadda kuke gani, shi dai Lexis Audio abin nan audio editor yake nan. Mun taɓa yin video akan shi, za ka yi ka tace murya da shi, amma kuma video ne zai ɗan da tsawo. Amma yanzu na za mu ƙara wato yin wani video da shi wato na wannan karin, domin za mu ƙara yin sabon bayani ne wato akan shi. Ba za mu jira wannan. To bancin ya kawo muku fuska kamar haka, za ku taɓa inda aka ce wato open kamar haka, zai buɗe muku open, zai kawo muku wato hollodi da yawa wanda ya kamata Ku zaɓi inda holder naku yake. Kamar yadda kuke gani, ni dai ga holder muka save, wato Ibrahim Hanafi, kamar yadda kuke gani, wannan shine a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, za ku ga wannan marking ɗin, wato alamar good ɗin nan ya hau kai, wannan alamar good ɗin ya hau kai. Sai ku zo ku taɓa inda aka ce wato open a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, zai fara wani scanning, zai fara yin wani loading. So za mu bar shi wato ya gama yin loading ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu, yan uwa, dai mun jira shi wato ya gama yin loading ɗin. Kamar yadda kuke gani, bancin ya gama loading, za ku ga zai kawo wani alaman green green kamar yadda kuke gani kamar hakan nan. So abin da za ku yi yanzu hakan nan, za ku zo ne nan wajen inda aka ce wato wannan alaman three dots ɗin nan guda uku nan, sai ku taɓa shi kamar haka. Sai ku zo inda aka ce wato alamar effect, za ku zo ku yi clicking wato a cikin effect ne. Za ku kalla wayansu abin nan, su wani change pitch, reverse waye, zaka mai da wakan ya kuma wata baya, su wani change speed zaka sa, kuma wasu wani noise reduction. Wato wannan noise reduction ɗin nan, wato idan har ka yi wani shooting ne ko kuma kana da wani audio ne wanda akwai abin nan muryoyi da yawa a bayan shi, yana wani ƙara, yana wani ƙara, irin jama'a suna surutu haka nan, to zaka iya zuwa ka cire shi. Wato a nan waje zaka cire ko iya muryanka ne da ka ɗauka, muryan da yafi quality zai fita, muryan da kuma a ƙasa ƙasa yake duk zai clearing ɗin su. So kamar da kuke gani, zaka zo ka taɓa inda aka ce wannan change pitch ɗin nan kamar da kuke gani a nan wajen. To zaka iya danna play a nan, kuma zaka iya danna stop ɗin shi, kuma zaka iya kai reduction ɗin shi kai wannan. Bancin ka gama ka sa yanda yake, sai ka zo ka taɓa inda aka ce wannan alamar apply ɗin nan kamar yadda kake gani kamar haka. Zaka bar shi ya to ya gama yin loading. Kamar yadda kuke gani yanzu, loading ɗin shi baya ɗaukan wani lokaci, bari jima baka nan zai gama loading. So kamar yadda kake gani da dan uwa da yanzu ya gama yin loading. Wato in ya gama yin loading, zai ƙara dawo kamar home page ɗin kamar yadda yake da ne. Sai ka zo ka sa ka yi clicking da aka ce wato wannan save ɗin nan kamar yadda kake gani gefen open ɗin nan wanda aka ce save, shi zaka taba. So kamar yadda kake gani, zai ka maka fuska kamar haka. So a nan wajen zai ce maka rubuta sunan waƙan da kake so ka sa yanda zaka ka zo ka gane waƙan. To a nan wajen zaka iya sa da wani bayan da kake so. Kamar yadda kake gani, zan sa wato MP4 ne ni a nan wajen. To dama ko already ina sun kama wani title ne, kuma bana buƙatar title ɗin, zan bar shi haka. So kamar yadda kuke gani, bancin ka taba ka gama sawa, zaka zo ka taba inda aka ce wato alaman done, sai ka taba shi kamar haka. So kamar yadda kake gani yanzu ya dawo nan wajen, ya dawo nan wajen a inda yake a nan wajen. So zaka iya zuwa ka canja nan wajen ma kamar yadda kake gani shi ma haka nan, sai ka same shi a MP3, zaka iya mai da shi haka. So bancin ka gama sa shi haka nan, sai ka zo ka taba inda aka ce wato save kamar haka. So kamar yadda kake gani, yana cewa abin nan sai na yi purchase ɗin wato plan ɗin. To zan zo taɓa inda aka ce wannan alamar cancel ne. So da haka za ka iya exporting ɗin abunka ba tare da ya ci ma wani lokaci ba. So yana tunanin cewa ya gama exporting, yana ce min seven format is only in the license version available. So yana tunanin yanzu sun fito update ne, domin ni already yanzu na jima da bana amfani da shi. To ina buƙatar sai na ƙara yin updating idan yanzu wannan ya zama old version. So amma haka da aka yi dai, yanzu zaka ka cire wato copyright a waƙanka. So da haka ne, bancin ka canje beats ɗin ka kuma ka canje wannan sunan wannan waƙan nan, to da haka idan har ka zo ka ɗora a YouTube, ina da matuƙar kyautata zaton cewa wato ba za ka samu matsala ba, ba copyright da zai hau waƙanka. Kuma ko waƙan waye ne zaka iya zuwa ka ɗauka ka ɗora channel ɗinka, kuma bai sai ya ce copyright zai hau ba, domin copyright bai taɓa hawa ba. To da wannan dabarar ne dai zan aje muku link wannan application guda biyu, wato MP3 Video Converter da kuma Lexis Audio Editor, wato a comment na farko, sai ku shiga sai ku yi downloading. Sai yan uwa dai, wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Idan aka yau ne sabon zuwan ka wannan channel ɗin, kuma ka saba ganin bidiyon channel ɗin ba ta wannan subscribe ba, dan Allah dan uwa, ko ta kalma ta alamar subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, sannan kuma ka danna ƙararrawa. To da haka da zaran wannan channel ɗin sun ɗaura bidiyo, za a dinga sanar da kai. To jama'a, da wannan nake ce muku assalamu alaikum, sai na sake haɗuwa da ku wato a cikin bidiyo na gaba. Nagode.